إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya tattara mu a wannan wuri da kuma daidai wannan lokaci da muke karatun tafsiri kowane watan azumi a irin wannan lokaci. Izinin Allah ta'ala, wannan farko za mu ci gaba daga inda muka tsaya a shekarar da ta gabata. Muna fata Allah ya mana jagoranci. A yau muna ranar Alhamis, shi ne ɗaya ne ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Wanda shi ya dace da 23 ga watan uku shekara ta 2023 a kalandar Turawa. Idan kuma ba su manta ba, shekarar da ta gabata, a karatunmu mun kwana ne a cikin farko-farkon suratul Hud. Farko-farkon suratul Hud, wanda mun karanta aya ɗaya cikin suratul Hud, mun shiga ta biyu, a cikin ta biyu da muka kare muka rufe karatun da ya gabata. Za ka wani aya ta biyu akan ta za mu tashi, insha Allah, a suratul Hud. Ita ce faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: "Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا، يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله، ويؤت كل ذي فضل فضله، وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ويستخفوا منه. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون. إنه عليم بذات الصدور. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها، إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين.
Ya ce wa astaghfiru rabbakum, Gafarar Ubangijin ku, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kuka nemi gafararsa kuma kuka tuba zuwa gare shi, yumatti'ukum mata'an hasana, zai jiyar da ku daɗi, jin daɗi mai kyau, ila ajalin musamma, zuwa ajali abin ambato. Wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla, kuma zai baiwa dukkan wani ma'abuci falala falalarsa. Wa in tawallaw, idan suka bijire, fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. To lalle ina ji muku tsoron azabar yini mai girma. Ila Allah marji'ukum, makomanku ya zuwa ga Allah take. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma shi Allah mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Ala, ku saurara, innahum yathnuna sudurahum. Lalle su waɗannan munafukai suna karkatar da wato kirazansu, liyastakhfu minhu, domin su koye masa, ko su koye wa Allah ko su koye wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shine liyastakhfu minhu. Ala, ku saurara, hina yastaghshuna thiyabahum, a yayin da suke lullubewa da tufafinsu. Ya'lamu ma yusirruna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da suke koyewa, wa ma yu'linun, kadhalika ya san abin da suke bayyana. Saboda ka babu abin da yake koyewa gare shi, sawa'a sun karkatar da zakatan kirazan su ko ba su karkatar ba. Innahu alimun bi dhati sudur, domin shi Allah madaukakin sarki masani ne bi dhati sudur, da ma'abuciyar kiraza, wato shi ne zukata. Wa ma min dabbatin fil ardi, mai tafiya a bayan ƙasa, ko ta dabba ko ta halitta da take tafiya a bayan ƙasa, illa ala Allah rizquha, face arzikinta ga Allah yake. Illa ala Allah rizquha, face ciyar da ita daga Allah yake, ko illa ala Allah rizquha, face abincinta daga Allah yake. Wa ya'lamu mustaqarraha, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san matabbatarta, wa mustawda'aha, da kuma wurin da aka ajiye ta. Kullum fi kitabin mubin, dukkan waɗannan ababe da aka ambata, fi kitabin mubin, suna cikin littafi mabayyani. To aya ta farko, Allah Tabaraka wa ta'ala a farko farkon ta, wa astaghfiru rabbakum, nemi gafarar Allah Ubangijinku. Wannan a cikin sa malamai suka ce akwai umarni bayyananne da neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa astaghfiru rabbakum, wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana umurtan bayi cewa lalle su nemi gafara, su nemi yafiyar zunubansu daga Allah Tabaraka wa ta'ala Ubangiji. Saboda bayi bisa ga ɗabi'a yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye yanayin su, suna da kurakurai masu yawa, da kurakurai da ya tafka ko da yake tafkawa. Kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Saboda kowa yana da laifi. To idan kana da laifi, kaga kana nema ko kana da buƙatar ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka laifukanka. Wanda shine wa astaghfiru rabbakum. Wanda kuma umarni da cewa mutum ya nemi gafarar Allah sakamakon laifukan da ke gabansa yana da yawa ƙwarai da gaske cikin nasoshin shari'a. Ba wuri guda ba Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda muhimmancin wannan matsala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mutane da cewa lalle su kula ya zama cewa lokaci bayan lokaci suna neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Duk wanda yake son gobe kiyama littafan da za a bashi na ayyukansa ya karɓe su cikin farin ciki da daɗi, da wanda yake son haka, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, falyukthir fi istighfar, wa falyukthir fi istighfar, Ya yawaita istighfari cikin waɗannan littafan nasa. Wato yawaita istighfari wanda shi ne za a rubuta masa cikin wannan littafan da za a bashi gobe kiyama. Saboda mutumin da ya yawaita istighfari, wani wata hanya ce da gobe kiyama za a bashi takardun ayyukansa yana cike da farin ciki. A wata riwayar wanda Imam Tirmidhi ya rubuto, abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa shine tuba liman wajada fi sahifati istighfaran kathira. Yace tuba liman wajada fi sahifati istighfaran kathira. Wani ciki a gobe kiyama ya tabbata ga dukkan mutumin da ya samu istighfari mai yawa cikin littafin da za a bashi. Littafin da za a bashi na aikinsa, zama cewa cikin shi akwai aikin istighfari mai yawa. Duk wanda ya samu haka, to farin ciki ya tabbata gare shi a gobe kiyama, Allah ya samu dace. Wani shi yasa hadisai daban-daban suka zo cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yawaita istighfari cikin munasabat daban-daban. Yanayi da halika daban-daban ana ruwaitowa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana istighfari, yana tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi yasa wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci bayi da wannan, sannan a tare da shi ya ce thumma tubu ilayhi wa astaghfiru rabbakum, sannan ya ce thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. A nan wurin abin da ya ce thumma tubu ilayhi wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, wannan thumma da ta zo an rawaito daga ɗaya daga cikin manyan malaman lugha, shi ne al-Imam al-Farra, yake cewa ita summa a nan wurin ya ce bi ma'anar wa wal ma'ana wa astaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi. Ina ba na gani. Wato summa din ba ta nuna ma'anarta ta zahiri. A ƙa'ida ta lughar arabiyya, idan ka ambaci summa, to harafi ce ta atafi wacce take fa'idantar da wato tartibi da kuma at-tarafi. In ka ce a zahiri da kace ni wa astaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Allah Ubangiji, tabbaci hakika wannan ana nuna maka istighfari shine abin da zaka yi farko. Idan kuma ka kace ni summa tubu ilayhi, to yana nuna tuban lalle ta zama bayan me? Istighfari. Ba ma ta zama bayan istighfari ba, amma akwai buƙatar istighfari ya gabata da lokaci sannan a samu tuba, shi ne summa tubu. Wani shi ne abin da summa take fa'idatarwa a zahirin lugar larabci. Wannan abin da zahiri shi ne al-Imam al-Farra'i ce summa ba haka take ba, tana gwada ma'anar wawu ne kawai. Wa yastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ay wa tubu ilayhi kawai. Saboda ka yi istighfari ko gani ka tuba kawai, ba wai cewa da ai tsakanin istighfari da tuba sai Allah subhanahu ba. Da aka mun gane wannan yawwa. To ma'anar istighfari ne kamar da malamai suka ce shine talabu maghfirati dhunub, ay satruha wa tajawuz anha. Abin da hakikanin istighfari, duk lokacin da kace astaghfirullah, to kana neman Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya suturce maka zunuban kai. Kun gane ko? Kana da zunubai tsakanin ka da Allah, to kana son Allah ya saka maka sutura, ya lulluɓe ka, ya rufa maka asiri game da wannan zunuban, kada ya maka tonon asiri dangane da shi ne astaghfirullah. Sannan wata jawza anha, kuma kana neman Allah ya yi maka. Wato tonon asiri da za a yi wa waɗanda suka tafka zunubai da ba a yafe masu gobe kiyama, kana neman kada Allah maka wannan. Saboda Allah maka hisaban yasira. Allah ya kawo ka a farfajiyar kiyama, ya saka kariya tsakanin ka da talibai. Shi maka kai bawa da ka san kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kashi ƙwarai ka sai Allah na sani. Tsakanin ka da shi kawai bayi ba sa ji ko ba sa gani. Jiya tuna maka lokacin kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ce ka ce lalle Allah haka kai na sani.
Sai ce maka to wanda ka yi shi a duniya mutane ba su sani ba, na suturta ka duniya mutane ba su sani ba, to yanzu ma na suturta ka. Wannan shi ne gafarar zunubai, shi ne kake nema lokacin da kace astaghfirullah, kuma shi ne hisaban yasira kamar yadda cikin hadisin Aisha radiyallahu anha. Amma ita tuba da Allah ce thumma tubu ilayhi, suka ce ita tuba ita ce al-inabatu war ruju'u ila Allah ta'ala bi ijtinab an-nawahi wa imtithal al-awamir, wato komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kayi kaza, kayi kaza, yanzu ka yanke daga wannan ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar yi masa da'a, ka nisanci munanan abubuwan da kake aikatawa, sannan ka kula da ayyukan da abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wuce ka daga aiwatar da su. Da wannan shi ko shi ne tuba. To shi yasa malamai suka ce da tuba da istighfari abubuwa ne da suke rizubtar juna, wato a tare suke, a tare suke. Duk lokacin da kace astaghfirullah, a cikin shi akwai ma'anar tuba. Duk lokacin da kace atubu ila Allah ko tubtu ila Allah, shi ba cikin shi akwai ma'anar istighfar. Saboda kai lizinci suke tare suke da juna, cikin istighfari akwai ma'anar tuba, a cikin tuba ma akwai ma'anar istighfar. Ina ba ta gani. Wannan shi ne da haka malamai suka ambata kuma abin da shafi istighfari da yawan gafara Ubangiji ta'ala da kuma tuba da zuwa gare shi, cewa waɗannan suna da waɗansu sharuɗa muhimmai wanda duk lokacin da bawa zai yi istighfari ko ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, zai iya kula da waɗannan sharuɗa. Idan mutum yana karera istighfari ko yana cewa ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, daidai lokacin da waɗannan sharuɗan da malamai suka tabbatar ba su samu a cikin tubarsa ko istighfarinsa ba, babu shakka yana rera wani a baki ko da ba zai tasiri ba. Ba zai tasiri ba sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai karɓi istighfarinsa ba, sannan a lokacin guda ba zai karɓi tubarsa ba. Daga cikin sharuɗan akwai cewa mutum lalle sai ya yi nadama akan abin da ya gabata na zunuban da ya aikata. Abin da ya gabata na zunuban da mutum ya aikata, idan mutum yana cike da cizon yatsa da nadama a kansu. To ba mutum yana cike da murna da jin daɗi a kan ta'asar da ya yi sannan kuma cewa ya tuba ga Allah. A'a, sai ka ji cewa zuciyarka ba ta yi maka daɗi. Abu kaza da kai ka yi nadama a kansa, ina ma da baka yi shi ba. Bayan zuciyarka ta samu wannan ne, sannan sai ya zama istighfari da tuba ta biyo baya. Sannan akwai buƙatar ya zama cewa lokacin da mutum yake istighfari ko yake tuba, zama cewa yana cike da ƙuduri da niyyar cewa wayannan zunuban ko zunubin da yake tuba da istighfari a kansa ba zai sake aikata shi ba a cikin duk abin da yake da sauran rayuwarsa. To sai mutum ya kudura niyyar wannan zunubi, ya Allah, ba zan sake aikata shi ba. Sai ka ce astaghfirullah wa atubu ilayh. Amma kana da plan wata mai zuwa zan sake aikata zunubi iri kaza, ko mako mai zuwa, ko lokaci na gaba in samu sa'a zan sake aikata kaza. Sannan ka zauna ka kana astaghfirullah wa atubu ilayh. Wannan istighfarin da tawba ne gaba ɗaya masu tasiri. Ko Allah ba zai kalle su. Saboda lalle sai an samu niyyar tabbaci hakika ba ka da niyyar komawa ga zunubi. Allah sai dai abin da hali na ɗan adam ya hukunta ko shi ne ya rinjaye ka. Amma dai lokacin da kake istighfar ya zama tabbas ba ka da niyyar komawa ga zunubi. Wani shi ne sharadi na biyu. Sharadi na uku kuma suka ce sai ya zama cewa mutum ya yanke daga zunubin. Zunubin ya zama cewa ka bar shi, ba ka da wani sana'a, ba ka da irin wannan wani ta. Doki ke ka ce wai kai yanzu kai cikin ibadun lahi salihin, saboda ka yanzu ka wuce ka kana da laifi. Babu wanda baya kuma. Saboda kai ba masu ne ba ka da isma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ko ba Allah ya sa mu dace. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tawallaw, Allah ce idan suka bijire, suka juya baya, an kira su an ce zai istighfari, su tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ga alkhairin da ake samu ƙarƙashin wannan duniya da lafiya. Idan suka bijire, ya ce fa inni akhafu alaikum, ni da bi muku tsoron azabu yawmin alim, azaban yini mai girman gaske. Da mutane suka bijire, suka face da alamar istighfari, tuba ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ba da labari cewa manzon da ake ba da wani labari ta bakinsa sai ke cewa fa inni akhafu alaikum, ina ji muku tsoron azaba yawmin kabir, azaban yini mai girman gaske, ita ce azabar lahira. Lokacin da mutane suka bi suka bar tuba, suka bar istighfari bisa ga uslubin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi su yi, suna fuskantar hadarin gitta kansu da azaba ta yini mai girman gaske, shine gobe kiyama. Allah ke rashin istighfari kenan yana haifar da hukuma ta Allah Tabaraka wa ta'ala gobe kiyama. Fa inni akhafu alaikum azaba yawmin kabir. Irin wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubin alla ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum azaba yawmin alim. Yace wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ne zuwa ga mutanensa. Inni lakum nadhirun mubin. Nabi Nuhu ke ga mutanensa cewa lalle ni mai gargaɗi nake, mai bayyanannen gargaɗi gare ku. Allah ne ya aiko ni ne muku wa'azi ne muku gargaɗi, bayyanannen gargaɗi. Wa'azin nawa ya ƙunshi cewa Allah ta'budu illa Allah. Kar ku bauta ma kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku bauta ma kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku tuba gare shi, ku nemi gafararsa. In ba ku tuba ba, ba kun yi istighfari ba, ba ku riƙe bautan Allah wahdahu la sharika lahu ba, inni akhafu alaykum azaba yawmin alim. Ina ji muku tsoron azaban yini mai raɗaɗin gaske. Shine yinin kiyama, Allah ke. Wannan shine a wata aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin da'awar da manzannin Allah suka yi da mutanensu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa in tuti'u yu'tikum Allahu ajran hasana wa in tawallaw kama tawallaytum min qabl yu'adhibkum adhaban alima. Yace wa in tuti'u, idan kuka yi da'a, kuka bi abin da aka shirye da ku zuwa gare shi da tuba da istighfari da bautan Allah shi kadai da komawa gare shi, to in kuka yi haka yu'tikum Allahu ajran hasana, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku lada mai kyau a duniya da lahira. Yutikum Allahu ajran hasana, sai Allah ya ba ku fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wannan shine yutikum Allahu ajran hasana a duniya da lahira, kamar da kuka ishara. Sai ce wa in tawallaw, idan suka bijire, suka juya baya, kamar tawallaitum min qabl, kamar da kuka juya tun gabanin haka, ya ce yu'adhibkum azaban alima. Allah Tabaraka wa ta'ala zai muku azaba, azaba wacce take mai raɗaɗin gaske. A shahid bijirewa umarnin Allah game da abin da shafi tuba da istighfari yana haifar da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama ga bayi. Allah ya tsare. To sai ce ila Allah marji'ukum, makoma ku zuwa ga Allah take. Ila Allah marji'ukum, makoma ku zuwa ga Allah take. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Wanda nasi malamai suka ce a cikin shi akwai ishara da cewa mutane za su rayu su yi kai da kawo su a bayan ƙasa. Su iya shekarun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira musu, da ƙarshe za su mutu. Wanda wannan babu wani jayayya da ikhtilafi a cikin sa. Babu wani wanda ke da jayayya da saɓani a cikin cewa mutane za su mutu. Amma idan mutane suka mutu, ina za su koma? Ina za su koma? Ina ne makomarsu? Shi ne Allah ce ila Allah marji'ukum. Ya zuwa ga Allah Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ne abin da ya ga damar ci ila Allah marji'ukum. Sannan wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah Tabaraka wa ta'ala mai cikakken iko ne akan dukkan komai. Daga cikin abin da Allah yake da iko akan shi, yana da iko akan as-sawab wal iqab. Allah yana da iko akan as-sawab wal iqab, akan ya baiwa bayin da ya ga dama nasa wanda suka aikata aiki na gari ya ba su lada da sakamako kyakkyawa, sannan ya azabtar da waɗanda ya ga dama daga cikin bayan sa kan. Wannan shi ne da zai marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wata aya abin da ke cewa shi ne ila Allahi marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan innahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu liyajziya alladhina amanu wa 'amilus salihati bil qist. Yace ila Allahi marji'ukum jami'a, ba kuma ku baki ɗaya zuwa ga Allah. Kowa da kowa sai ya tattara ya nashi nashi ya koma hannun Allah. Yace wa'da Allahi haqqan, wannan alƙawari ne da Allah da ya yi alƙawarin sa da gaskiyar gaske, haka abin yake. Da wanda ya yarda kiyama da wanda bai yarda ba, da kashi duk ila Allah marji'ukum jami'a. Da nuna tabbacin wannan sai ce innahu yabda'ul khalqa. Allah shi ne yake fara halittu. Duk halittar da ka gani a duniya Allah shi fare yadda shi kirkire. Sai ce thumma yu'idu. Sannan kuma Allah shi ne ke maimaita halittar a gobe kiyama lokacin da ya ga mutane su tashi. Yadda Allah shi fare halitta ba tare da agaji ko taimakon kowa ba, ya halicci komai da komai shi kaɗai. To shi ke kuma maimaita halittar lokacin da ya ga damar maimaitawa, in lokacin da tashi, wato lokacin tashi ya yi kamar da Allah sha. Wanda shi ne idan ku yadda wa kanka sun mai yi. Allah ya tara mutane su kuma hannu sai ce ne da zai rafi da abubuwa mai su alaihi bil qist. Domin ya sakayya wa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari saka musu da abinci. Allah ya sa mu dace. Wannan haka ƙa'idar Ubangiji take, da ƙarshe dai kowa da kowa zai koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, za mu koma ga Allah salin alin kawai da wani. Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.